TV mai albarka, muna yi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala godiya, muna kuma roƙar Allah ya ƙara ɗaukaka su, ya ƙara bunƙasa su, saboda abin da ka baka sani ba su suka samu labari ta hanyoyi daban-daban. To alhamdulillah, muna roƙon Allah ya ƙara ɗaukaka su kuma ya ƙara musu ƙarfin gwiwa a wajen neman duka ire-iren irin wannan labarai da kuma mutane irina da kuma wanda suka fi da kuma wanda ba su kai ni ba. Allah Ubangiji duka ya ƙara mana ƙarfin gwiwa mu da su.
Wani sako kake da shi ga mahauta na nan Rivers State da kuma sauran mahauta na faɗin Najeriya?
To, saƙon da nake da shi na mahauta, mu ƙara gode wa Allah da irin ni'imar da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi wa sana'ar mu albarka, wanda duka inda irin masu aiki namu suke, sukan ba da gudunmawa a dukkanin al'umma, daga addu'a al'umma zuwa addininmu wanda muke shine addinin Musulunci, da kuma waɗanda ba musulmai ba. Duk mutumin da ya zo ɓangaren wannan aiki namu na mahauta, insha Allahu sai ya samu ni'imar wannan aikin namu. Don aikinmu shine wanda ake cewa baya goya marayu. Duk wani mutumin da yake ya tashi daga arewa ko yana neman taimako ko wani abu dai ya same shi, to insha Allahu a nan kudanci dai ba inda zai je wanda ya fi mahauta. Majority duka abu da yawa mahauta ce take ingaza. Saboda haka mun gode wa Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya ba mu ƙarfin gwiwar yin wannan abubuwa, wanda yake aikinmu wanda yake kusan kamar local aiki ne wasu mutane suke ganin sa, amma mu a wajen mu ba local ba ne, da kuma aikinmu ne wanda ya shafi addinin mu, kuma addini ne tabbatar mana da yin sa tun daga zamanin annaba har zuwa yau. Alhamdulillah, mun gode wa Allah.
Ranka ya daɗe, kana yi kuma kullum a kai kake, wani shawara kake ko kana da wani kira ko shawara ga matasa?
Shawarar da nke ba wa matasa shine ya kasance duka sana'ar da suka tsinci kansu suna yi, ko irin aikinmu ko wanda ba aikinmu ba, su jajirce kuma su yi haƙuri da abubuwan da suke gani, saboda duka aikin da kake yi sai ka samu ƙalubale a cikinsa. Ƙalubalen da zaka samu shine wanda kake ga kai kafi ƙarfin abu a ƙasƙantar da kai a gurin, ko kana ga abu ya fi ƙarfinka, in kai haƙuri kaga ka samu wannan abun har ka wuce wannan gurin. Shine ƙarfin gwiwa da nke ba matasa, su riƙa jajircewa kuma su riƙe amana da gaskiya. Dan yanzu abin da ya mana karanci kenan, amana da gaskiya. Shine zaka yarda da mutum ya ci amanar ka, zaka gaskanta mutum sai ya ga shine yake neman yanda zai kwantar da kai. To saboda haka Allah ya ba mu ikon rage gaggawa a cikin rayuwarmu, don ita ce take damun mu.